Rasulullah. Yace eh, kai ma na shaida kai din manzon Allah ne, mana na yarda. Sai manzon Allah ya ce kada gufira laka gadaratika wa fajaratika. An gafarta ma yaudara da yaudara da kai da bana fajirci fajirci kai duk an gafarta ma. Dan saboda ala qa'idati al-islam yajibu ma qablahu, at-taubatu tajibu ma qablaha. Musulunci yana rusa duk wani barnan da aka yi kafin haka. Mutum ne yayi tabarna ya tabarna kafin musulunci, sai ya zo shiga musulunci, shikenan Allah ya gafarta masa. Ko yayi tabarna ya tafajirci, sai ya zo ya tuba, sharɗin tuba ya hadu, to sai Allah subhanahu wataala ya gafarta masa. Da wanda yake nuna cewa da kai bawon Allah, kada ka yanke kamna daga gafarar Allah. Kada ka ce a kai an gama da kai dan saboda zunubin kai yana da yawa. Sai malam yake kawo mana isosi na 'yan ta'adda a can da wanda Allah subhanahu wataala ya buɗe musu ƙofa. Duk da ta'addanci su, Allah bai kulle musu ƙofa ba. Don haka wani kisa da ake cewa ko wai idan ka tafi Makka a Ka'aba za ka tarda Yahudawa suna ta kuka, suna ta kuka da hawaye. Wai me yasa? Ai Allah ya ce baya gafarta musu, tunda su sun yi ta'addanci, sun kashe annabawa, sun yi kaza, sun yi kaza, wai Allah har ya kai cewa kawai baya gafarta musu ba. To wai shine suke kuka Allah baya gafarta musu. Don Allah ya ka ɗauki Allah. Ko kai kama mutum laifi ya zo kofan ɗakinka yana ta zub da hawaye, ba za ka gafarta masa ba? Balle Allah subhanahu wataala. To kawai ya je maka shi daman anan din ta gina ba su gaba ne, bai san komai na addini ba. Ya tarda balarabin kawai ya zo tana yi, bai taba zuwa Makka ba, yana ta hawaye yana jin daɗi, ya zo Ka'aba. Ko kuma wani ya samu wani ya yi laifi, ya zo a gaban Allah yana ta zub da hawaye yana neman a gafarta masa laifi, ya ce bai hude ne. Babu wanda Allah subhanahu wataala ba zai gafarta ma ba. Shaidan ne shine aka kuble wannan an gama. Amma banda shi duk wanda in dai kana da rai, baka lokacin rihe tuba bai ba, a kowane lokaci za ka yi tuba kuma Allah subhanahu wataala ya gafarta mu. Ku ji wannan ayoyin. Allah subhanahu wataala yana cewa alam ya'lamu anna Allah huwa yaqbalu tawbata 'an ibadihi. Yana magana da munafikai ne wanda suka yi laifi, su ba san ba cewa Allah yana amsa tuba. Kada su yanke kamna, su zo su tuba. A wata ala yake cewa man ya'mal su'an aw yadhlim nafsahu, duk wanda ya mummunan abu ko ya zalunci kansa, ya yi mummunan aiki ko ya zalunci kansa, summa yastaghfirullah, sannan sai ya zo ya nemi gafaran Allah, ya ce Allah na tuba, ya gafarta mu, yajidillah ghafurur rahima, zai samu Allah mai gafara ne mai jin kai. Allah zai amshi mana tubansa, ya gafarta masa zunubansa, kuma Allah ya ji kansa. Wa qala ta'ala fi haqqil munafiqin, munafikai da aka ce a can lahira innal munafiqina ko fi darkil asfali minan nar. Allah ya ce munafikai su ne ma a cikin wutan ma su ne za a sa kasa kasa tukun a sa kafirai a sama. Walan tajid lahum nasira, kuma ba za su samu mai taimako ba. Allah ya ce ilal ladina tabu, aiki ne zai gada musu a cikin wuta ma su ne kasa in suka musu ba su tuba ba. Sai Allah ya ce ba za su tuba ba. Kenan in sun tuba me zai gafarta musu? Wannan shine Allah subhanahu wataala ya ce laqad kafara alladhina, laqad kafara alladhina, ina ne? Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha salisu thalatha. Allah ya ce sun kafirce, hakika sun kafirce wanda suka ce Allah na ukun uku ne. Ma'ana Kiristoci sun ce Allah Allah ne, Isa Allah ne, Maryam Allah ce. Allah ya ce wanda sun kafirta. Wa ma min ilahin illa ilahun wahid. Aka ya masu su ji babu fa Allah sai Allah ɗaya, ba Allah uku ba ne. Wa in lam yantahu amma yaquluna, Allah ya ce in ba su hadu suka bar abin da suke faɗi ba, in suka bari ba, in ba su bari ba abin da suke kura, la yamassanna alladhina kafaru minhum azabun alim, wa'anda suka kafirce azaba mai raɗi zai kama su. Can sai Allah ya ce afala yatubuna ila Allah wa yastaghfiruna, shin ba za su tuba ne ga Allah, ba za su nemi gafaran Allah ba ne? Wallahu ghafurur rahim, ba san Allah mai gafara ba ne mai jin kai. Allah kenan. Allah na ba ku labarin wannan suratul Buruj, wasu mutane, wani sarki dan ta'adda da Shi da mukarrabansa da shi da fadawansa suka kama muminai, suka musu gwalolo, ashabu da kudud, suka yi rami haka, suka sa wuta a cikin ramin, suka riƙa kawo musulmi suna jefawa a ciki, suna jefawa. In sun kawo musulmi sai su ce, to ka yi imani da ni, sarki zai faɗa fa. In ka ce kai kana kan bakanka ka imani da Allah, sai ya jefa ka. Sai Allah ya ce innal ladina fatanu mu'minina wal mu'minati thumma lam yatubu. Waɗanda suka yi fitini mu'minai, suka ma mu'minai azaba maza da mata, summa lam yatubu, Allah ce ba su tuba ba. Summa lam yatubu falahum azabu jahannama wa lahum azabul hariq. Al-Hasan al-Basri ya ce unzuru ila hadha al-karami wal jud. Ku dubi wannan kyauta da wannan mana wannan karamci da wannan kyauta na Allah subhanahu wataala. Yace mutane ne qatalu awliya'ahum, sun kashe masoyansa, sun kama waliyan Allah, sun karkashe, sun karkashe. Summa yad'uhum ila tawbati wal maghfira. Sannan Allah yana kiran su ce ku zo ku tuba, ku zo ku tuba. Ba ma wai a bar su ba, in sun tuba Allah ce ya amsa, abu shi da kanshi yake kiran su. Dan uwa, wannan abun na Allah subhanahu wataala, ba zan fahimci cewa Allah subhanahu wataala mai tausayi ba ne. Ba zan fahimci cewa Allah Allah ne. Wani abin da ake wa Allah, inda mutum da ake wa da tuni ya tara duniya. Da tuni tuni ya ce kai ba na yi. Mutum fa haya ne zai saka gidan shi, kuɗi ne zaka bashi, tana yiwa ka bashi kuɗi shekara ma sai kai wani halin da bai dace ba, sai ka na huda ka a gidan ba, amshi kuɗin ka, ya watsa ya kore ka. Allah baya mu da haka. Sai ka ga mutum, akwai wanda ya ce ana rabbukum alama ko Fir'aunu me ya ce? A Fir'aunu cewa ni ne Ubangiji kuma, amma duka an fasa lallashin shi ne, ba a fasa lallashin shi ba ba. Inda Fir'aunu kafin ya halaka da awa 24 ya yi imani da dan aljanna. Amma duk da haka Allah ya ce ka je Musa, mana idhhab ila fir'auna innahu tagha fa qul laka fa qul hal laka ila an tazakka wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha. Allah subhanahu wataala akwai tausayi. Allah kuma in ya aika manzanninsa wajen mutum, kar su je, qula lahu qawlan layyinan, ku lallashe shi. Duk da kafircin da kafiri yake yi, sai Allah ya ce ku lallashe shi. To kai haka kake? To don haka wannan ‘yan uwa, ƙofan Allah, ma'ana Allah subhanahu wataala, mu san cewa yana son bayinsa, baya so ya azabtar da bayinsa. In ka ga bawan Allah ya shiga wuta, abin da ya cutura. Tunda duk tausayinka baka kai Allah tausayin bawansa ba. Ko uwa ba ta kai tausayin Allah tausayin da yake ji ga bayansa, uwa ma ba ta tausayin ɗanta haka. Don haka ‘yan uwa, wannan aya ce wanda za ta buɗe mana ma'ana dama na tuba, kada mu yanke ƙamna, kuma kada mu yanke mu wasu ƙamna. Kar mu yanke mu kanmu ƙamna, kada mu yanke mu wasu ƙamna, mu buɗe musu ƙofa, mu lallashe su su zo saboda a gudu tare a tsira tare. Malamai suke cewa musulunci yana buƙatar mutane ne, ba yana buƙatar a hudda mutane ba ne. Sai ka samu wasu su musulman ne ma suke karkashewa. Su yadda suke su zo su tana mutane suna sallah a masallaci, sai su ce ba musulmai ba ne. Su so suke musulman sun yawa, a rarrage musulmai. Wannan wani irin mana ɗabi'a ne, wani irin rashin fahimtar addini ne. Ana so a buɗe ma mutane ƙofa, ana so mutane a sauwaƙe musu su fahimci musulunci. Yadda yanzu mujtama mu suke, mujtama ce jahila matuƙa, sun jahilci addini. Don wanda za a ce malami ne, in ka buga cikin bai san komai na addini ba. In yi Qur'ani ne ya haddace, bai san komai na addini ba. In fiqh ne ana kiran shi malami, ya gani in ɗabi'o'insa duka yana buƙatar a lallashe shi don saboda a gudu tare a cikin tare. In ka ce za ka tunzura shi, to kawai yana bakin wuta ne kawai, kawai in kai wasa kawai sai ya guje ma ya faɗa wuta. To sai da lallashi, sai da lallashi. Kuma lallashi ba yana nufin cewa ba a je a taro a yi bid'a tare ko a taro a yi ka bi hikima, ka yi haƙuri da halayensa, ka yi haƙuri da duk abin da zai bayyana a gare shi, in dai kai ne zai cutar, ba musulunci zai cutar ba. Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar. Allah ya ce wa anibu ila rabbikum.
وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون. واتبعوا أحسن ما أنزل إليكم من ربكم من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة وأنتم لا تشعرون. أن تقول نفس يا حسرة على ما فرطت في جنب الله وإن كنت لمن الساكرين. أو تقول لو أن الله هداني لكنت من المتقين. أو تقول حين ترى العذاب لو أن لي كرة فأكون من المحسنين. بلى قد جاءتك آياتي فكذبت بها واستكبرت وكنت من الكافرين.
Allah subhanahu wata'ala sai ya ci gaba da kira bayinsa, ya ce wa anibu ila rabbikum, ku komo zuwa ga Ubangijinku, wa aslimu lahu, ku meka wuya, ku ba da kai, min qabli an yatiyakum al'azabu, kafin azaba ta zo ta same ku, thumma la tunsarun, kuma a wannan lokacin ba ku da mai taimako. Ina Allah yana cewa ku yi sauri, ku yi gaugawa kafin azaba ta zo. In azaban ta zo, to shikenan, kuma babu wanda zai iya taimakon ku. In mutum ya yi sakaki bai tuba ba, in mutum ya yi saki bai musulunta ba, azaba ta zo, to shikenan, tashi ta kare, ba wanda kuma ya isa ya taimake sa. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljannata wa ma'wahu an-nar wa ma lizzalimina min ansar. Haka Allah ya ce, duk wanda yawa Allah shirka kuma ya mutu yana shirka, to Allah ya haramta masa aljanna, kuma wutar taimako masa, kuma ba da mataimaka. Don haka Allah yana kiran ka tun da wuri ka zo ka ba da kai. In kuma ya ci tura ka iya, to ka san baka da mai taimako, ba wanda ya isa ya tsaye ma wallahi, ba wanda ya isa ya tsaya dan saboda kar amma azaba, in dai ka taro Allah kana zaluntar kanka da shirka. Allah ce wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum, ku zo ku bi mafi kyakkyawan abin da aka saukar muku da Ubangiji, shine Qur'ani. Allah ya ce ku zo ku bi Qur'ani, abin da shine aka saukar muku in min rabbikum, daga Ubangijinku. Ko an saukar da wani ba Qur'ani ba ne? Akwai wani littafi da aka saukar wa musulmi ba Qur'ani ba? Babu. Qur'ani sai kuma sharhin Qur'ani shine hadisin manzon Allah. In ba shi ba babu wani littafi. Don haka duk wanda ya bi Qur'ani zai tsira, garanti ne, garanti ne, duk wanda ya bi Qur'ani zai tsira. Kuma duk wanda bai bi Qur'ani ba ya halaka. Wanda shi ne ake so mutum ya zo ya kama Qur'ani ya aiki da shi, ya kama sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aiki da shi. Manzon Allah da mun ya faɗi, ya ce na bar muku abu guda biyu, in dai kuka kama su to ba za ku bata ba bayan. Kenan mafhumul mukhalafa, in ba ku kama su ba za ku bata. Ko da Qur'anin nan ka ɗauka sai ka bar sunna ka kawo wani abu ka jingina, ka bata. Don ka ce kai Qur'ani ne, kamar yadda ƴan ƙalƙatu suke yi, ba su gama da sunna ba. Ka gani ai wannan halaka ce. To balle a ce Qur'anin ka rufe, ka kama wani dodorido, ka kama wani tsari, sallan ka ba irin wanda Qur'ani ya ce ai ba ne, azumin ka ba yadda Qur'ani ya ce ai ba ne, duk akwai son rai. Kaga ya samu matsala. Sai Allah ya ce min qabli an yatiyakum al'azabu baghtatan wa antum la tashkurun. Ana kiran ku yi haka ne, ku zo ku kama Qur'ani kafin azaba ya zo muku baghtatan. Baghtatan shine babu zato babu tsammani. Mun san mutuwa, mutuwa ai bata ba labari. Ko ka taba ji ga wani wanda aka aika mai wasiƙa mutuwa tana zuwa? Babu shi, babu shi. Kawai zuwa take, kawai sai a ji babu. Kawai ka shiga ka kwanta da safe sai a ji kawai babu. Allah ne babu kawai. Ana faɗi ko jihin nan, jihin nan muna tare da shi, wannan nan muna, ɗazun nan muna firar shi. Ba za ka ƙara haɗuwa da shi ba sai ka ji. To kai ma in taka ta zo haka ne. Yadda ake faɗi na wani cewa ɗazun nan muka yi kaza da shi, jiyan nan muka yi kaza da shi, bayan magarba da muka yi kaza da shi, to haka wata rana ka za a labari. To shine Allah subhanahu wataala ce mu zo mu komo ga Allah, mu kama Qur'ani.
Min qabl an yatiyakum al'adabu, kafin azaba ya zo muna, ya zo muku baktatan, ba zato ba tsammani, wa antum la tashkurun, ba ku ankara ba, kawai abin ya zo ya same ku. An taqula nafsun, kada ku je abin ya faru, azaban nan ta zo, mutum ya rinka cewa ya hasarta ala ma faratu fi jambillahi, kai asara ta ya wayo na ya nadama na game da barnan da na yi, sakakin da na yi a game da hakkin Allah subhanahu wataala. Kada wannan abu ya same ka. Allah yana lallashin mu, kada ya same mu. Kada ka je wa Allah kana cewa kai na yi nadama, ka to na yi wasa da addini. Kada ka yi hakan ya faru. Wa in kuntu lamina sakhirin, kuma da hali na kasance ina mai izgili, ina ma addini izgili, ina ma masu addini izgili. Ba kasu ba, in yaga ya bar gemu sai rinka masa izgili, in yaga ya daga wando sai rinka masa izgili, in ya gashi da littafi zai je makaranta sai ce mai masa izgili. Ko ba a yi wannan? Ana yi, ana yi. To kada ka kasance haka. In kuma kai haka za ka riƙa cewa kai na ma masu addini izgili, na ma masu riko da suna izgili. Yanzu masu riko da suna su ake wa izgili. An ka bar gemu, ka bar gemu, sai a ce to gemun nan wani irin gemu ne? Akwai wani ana ba labari yaron sa ya zo daga ya bar gemu, sai yake tambayan gemu, gemun nan ya ɗauke masa hankali. Yake tambayan wani ne gemun nan, sai ya nutsar da shi cewa gemun ba da sunna ba ne, da wani hankali sai ya kwanta. Eh, tunda an ce ba gemu na sunna ba ne. Eh, gemu na lega. Eh, asa akwai gemu na lega ko? Eh, yana kallon wani mawaki a Amurka ko a kaza ya bar gemu, shi ma sai ya bar gemu. Ya ga wani mawaki ya cire wandonsa haka a sama, shi ma sai ya cire wandonsa. Ya ga wani mawaki yana sa wani rawani, shi ma sai ya sa. Asara kan asara. An kiraye ka an ce annabi ya ce ka bar gemu, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka daga wando, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kai kaza, ba kai ba. Sai wani mawaki. Kana tsammani idan aka tada ka aka bari aka ce waye annabin, ka ce Muhammad ne? Ka isa? Sai dai ka ce Arafat, ka ce DG kaza. Tunda shine abin kwaikwayonka, shine abin kwaikwayonka. Samari sun sani ai. An ce DG. Eh, wannan haka zai faru. Tunda an ce ka zo ka bi annabi ka ƙi bi. Abinda annabi ne yayi kai ka samu lada ka kiya, sai da wani mawaki yayi a sunan ka, ai baka da ladan sa ai. Eh, in an tada ka ba za ka ce annabi ka bi ba. Eh, to dan haka yana da hatsari ƙwarai. To shi Allah subhanahu wataala yake gargaɗin mu ya ce ku zo, ku zo ku gyara kafin hakan ya faru. Au taqula, ko koran nan ta ce law anna Allah hadani, kai da a ce Allah ya shirye da ni, la kuntu minal muttaqin, da na kasance cikin muttaqin, masu tsoron Allah. Da haka zaka rinka cewa in aka waye gari ka samu kanka a lahira baka kimtsa ka tafi ba, baka shirya ka tafi ba, sai ka ce kai da Allah ya shirya da ni, da ni ma na zama cikin masu tsoron Allah. Akwai hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda Imam Ahmad ya rawaito zuwa ga Abu Hurairah, Allah ya kara musu yarda. Abu Hurairah yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce kullu ahlin nari yara maq'adahu min aljannati. Yace duka 'yan wuta, duk wanda ya shiga wuta, to za a nuna masa gidansa a cikin aljanna da in yayi aiki da zai shiga. Za a rinka nuna masa ga gidansa, kuma gidan aljanna. Gidan aljanna ai mun ji labarin. To za a nuna ma kowane dan wuta gidansa a cikin aljanna wanda inda yayi aiki da ya je ya shiga. Sai ya ce, he ya ce law anna Allah hadani. Sai ce kai jini da Allah ya shirya da ni, da wancan shine gida na ba nan ba cikin wuta. Wa takunu alaihi hasaratan, sai zamanto masa nadama, sai zamanto masa damuwa. Wannan damuwan kade ba ya ishe ka ba. Wannan damuwan kadai dan uwa a ce kawai ko da ba azaba ake ma a wuta ba, sai a nuna ma aljanna gashi nan gida da kayan alatu da komi, a ce da kayi aikin kirki da nan amma yanzu baka samu ba. Wannan ma damuwa ya ishe ka yi, balle kuma azaban da zai biyo baya. Sai manzo Allah yake cewa wa kullu ahli jannati yara maq'adahu minan nar, kuma duk wanda ya shiga aljanna shi ma za a nuna masa gidansa da aka masa tanadi a wuta, da yayi bai aikin aljanna da ba can zai je. Fa yaqulu, sai ya ce laula anna Allah hadani, ce in ba dan Allah ya shirye da ni ba, kai ina ci sa'a, in ba dan Allah ya shirye da ni ba da ana ina can. Fa yaqulu lahu shukr, Sai kuma ya gani ya gabatar da godiya ga Allah subhanahu wataala. Na gode wa Allah, alhamdulillah alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Alhamdulillah, mun gode wa Allah da ya shirye da mu, ya nuna mana hanyar zuwa aljanna. Inda bai shirye da mu da wa zai shirye da mu? Da haka yan uwa, wannan shine mutum ya kimtsa kafin da dama na ta same shi. Haka da kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayar. Kowane yanzu yana da gida biyu ne a lahira, kowane daga cikin yana da gida biyu ne. A nan ne zai gina, a nan ne zai gina gidan. Ma'ana me kuma gina gidan? Aikin da za mu yi shine gina gidan. In ka yi aikin alheri, to na aljanna kake ginawa. Manzon Allah bai ce mana ba subhanallahi walhamdulillah kaman kana shuka itace a cikin gidanka. Tana nan kaman gidan naka nan hili ne, fegi ne, babu komai. To kai yanzu zaka shuka itace, kai ne zaka yi gini yanzu a nan duniya. Kenan duk aikin da kai na alheri kaman kambacin gina ma gidan ne a can. In kuma kai aikin banza, wancan ɗin kake ginawa, kana rusa wannan. Yanzu idan baka yi aikin kirki ba, sai ɗan aljanna da suka yi sai su gaji gidan naka ɗin. Sai makwacinka sai ya haɗa da naka ya mamaye. Subhanallahi, kai ta asara. Shi kuma wancan gidan wanda an kai ɗan aljanna ne, shi wancan kuma sai a ba ɗan wuta, a je a ta gana masa wuta, kai ina ruwanka, in ma me za a yi aiki. Allah ya samu dace. Yake ta qula law anna Allah hadani kuntu min al-muttaqin. Yana cewa kan da Allah ya shirya ni, da ashe ni ma na zama mai tsoron Allah. Aw taqula hina tara al-azaba. Kuma wannan kaman akwai kuma nazari, ka san mushrikai, akwai wanda a nan duniya ba suke da wannan tunani. In suna kan wani aikin asha, idan ka musu nasiha sai su rinka cewa a'a, mu lokaci ne hatta ya hadini Allah. Ko haka malam mai wani ce wala yahillu an yu'akhkhira tawbata, ko bai halitta ba bawa ya jinkirta tuba. Da muka yi maganar tuban nan, kowa yana laifi, da ni da kai kowa yana laifi. To so ake yi mutum ya gudu ya tuba. Kada ka ce a kada ka jinkirta tuba, ka ce a zaka gaba tuba hatta ya hadiyani Allah, ka ce hai Allah ya shirye ni. Fa zalika min alamati ashqa wal khizan wa qams al basira ijmala. Yace wannan alama ne na tsiya, alama ne na tabewa, alama ne cewa zuciyarka makauniya ce, ba ta gani har yanzu. Har yanzu kai jiyan nan ka binne mutum, shekaran jiya ka binne mutum, kullum ana kai mutane kabari ana wannan, ka ce sai ka shiryu. Yaushe ne kake da dama ka shiryu? Ko yaushe ne kake da garantin cewa za ka kai? Don Allah, wa yake da garantin yau zai ga gobe a cikin? Babu ma, ba wanda yake da garantin zai ga gobe. Tana yiwa da an tashi nan kawai koma za mu yi ko tattare ku kai ne, ko mu tattara ka mu kai ka. Yau ka mutu bari ka za mu yi, kai ka za mu yi. Kawai dai Allah ya gyara. To sai Allah subhanahu wataala ce au taqula hina tara azaba, ko wannan ran nan ta ce lokacin da ta ga azaba, idan an tashi ranar tashin kiyama ta yi saka kenan, lokacin da ta ga azaba ta ce law anna li karratan, ce kai a maida ni duniya. Haka ne duk ɗan mutane sun ce haka, ya Allah ka maida mu duniya mu gyara. Allah ya ce kuma dama ko an maida ka walau ruddu la'adu liman huwa anhu. Allah ya ce ko da an maida su kuma sai sun yi wannan katobarar da suka yi. Dama Allah ya sani. Sai su ce law anna li karratan, ya ce kai da a maida ni man duniya, an fa akuna min al-muhsinin, in zaman to cikin masu ihsani, masu aiki ƙwarai. Ba kyau wallahi. Wallahi a lahira kada ka yi nadama a lahira. Nadama ta duniya ita ce ake gyarawa. A duniya an kai nadama, kai wani kasuwa ka kare, ka ce kai, sai gobe ka gyara kuskurenka. In kai wani abu da bai kamata ba sai ka gyara, sai ka gyara. Amma in ka je can, Allah ya kiyaye. Wa yawma ya'du zalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila. Ran da zalimi ba ya tsaje ciza ba, Allah ya hannu gaba ɗaya zai sa baki na ciza ba. Kaga abun ya sanani ai. Ya ce kai, dama na bi hanyar annabi, dama na tsira, dama ban kama wannan ya zama to abokina ba. To abin ya ɓaci ne kai. Bala Allah ce kai, magana nan da kake yi banza ne. Magana a maida ka gyara, magana da Allah ya shirye ka, magana kaza duka banza ne. Kad ja'atka ayati, ayoyina sun zo maka, annabawan sun zo, masu wa'azi sun zo, sun ja maka ayoyi, sun ce maka Allah ya ce, manzon Allah ya ce, fakazzabta biha, sai ka karyata. Ka ce kai, a bar mu shashe garin mu daga duniya sai Kaduna. Haka ba ne, ku kun dame mu da wa'azi, kullum wa'azi, kullum wa'azi, ku bar mu wannan wa ya je ya gani? Wani haka yake cewa wa ma ya je ya gani? To wani ko bai faɗi a baki ba, ɗabi'ansa ya nuna haka. Wani abu da ba shi ka faɗi a baki ba.
Ko baka faɗi a baki ba, an zo an ce ka ji tsoron Allah, kuma kusancinka ya mutu, kai kaza, kuma sai ka turmiya. Abinda yanzu aka hana, in ka tashi sai ka je kai. An ce shan giya babu kyau, sai ka je kai. An ce shan taba babu kyau, ka je ka tsotsa. Ana ce ma babu kyau, kana tsotsawa. Ana cewa kada kai gum ɗin nan, kana ta gum. Ba kyau. Baka zabta biha, sai ka ƙaryata. Ka ce ai akwai albarka ma ko? Ba ka hita ba? Wai akwai albarka, ko a san musu albarka? Gum. Subhanallah. Wastakbarta, sai kai girman kai. Sai kai girman kai. Wanda suka kawo ma saƙon, sai ka ce ku suwaye? Ko yaushe aka yi ku? Ku kaza ne, kai kama shirya girman kai. Ha kunta min kafirin, ka kasance a cikin kafirai. Dan haka ka haɗu da wannan bala'i. Dan uwa, wa'annan ayoyin duka Allah subhanahu wataala yana jan hankalinmu ne mu gyara ka ta ɓaci. Tabbas in ba mu gyara ba za ta ɓaci kuma. Babu shakku, in dai ba mu gyara ba za ta ɓaci. To shine ake cewa mu gyara. Dan lokacin da Allah ya ba mu shi dan Allah. Shekara 40 kai kana barna. In ka tashi gyarawa, ba za a ce ba to sai ka shekara 40 ka gyara. A take a lokacin za ka gyara. Mu ba da labari ai Isa na wannan mutumin wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin sa. Rai 100 ya kashe. Amma a ranan ya kashe rai, ko a satin da ya kashe rai, a satin ya mutu shiga aljanna. Dan saboda ya gyara. Kuma abun mamaki, ya shiga aljanna wanki tas, kuma bai sujida ko ɗaya ba. Inda za ka gane Allah subhanahu wataala, kawai Allah za mu roƙa tawfiki. Mu roƙi Allah, Allah subhanahu wataala mu gamdakatar. Ka duba ko wannan mutumin da ya kashe rai 100. Ya fita, ya je akan hanya ya faɗi ya mutu. Daman mala'iku na azaba da suka zo suka ce, "Ah, kun ce mutumin kirki ne, amma bai taɓa yin sujira ko ɗaya ba." Sunan rahama suka ce, "Ai ya tuba, akwai abu kamar tuba?" Ba sai ya shiga aljanna ba. Zai shiga aljanna. Dan haka mu koma ga Allah subhanahu wataala. Allah yana son mu, yana ƙaunar mu. Allah subhanahu wataala yana so mu tuba, yana so mu shiga aljanna. Allah in ka ga yana ma bawansa azaba, kawai ta kama ne. In kai ne aka ba, in akwai abin da ya fi azaba za ka masa. Allah ya shirye, Allah ya ce. Ban gare ba? Ban gare ba.
بلى قد جاءتك آياتي فكذبت بها واستكبرت وكنت من الكافرين. ويوم القيامة ترى الذين كذبوا على الله وجوههم مسودة، أليس في جهنم مثوى للمتكبرين؟
Ayan da malam ya ce bai karanta ba shine bala. Allah ya ce duk abin da mutum yake faɗi ɗin nan cewa a maida shi ya gyara, da an ba shi dama an yi kaza, Allah ya ce bala, ce ƙarya ne. Qad ja'atka ayati, haqiqa ayoyina sun zo ma, fakadzabta biha, ƙaryata su. Wastakbarta, kai girman kai, fa kunta min kafirin, ka kasance cikin kafirai. Kuma yanzu ka ce ai kaza kaza, ko da an yi ba zai gyara ba. Allah ya ce wa yawmal qiyamati, ranan kiyama, ranan lahira, tara alladhina kadhabu ala Allahi wujuhuhum muswadda, za ka ga wanda suka ma Allah ƙarya fuskokin su baƙaƙe ƙirin. Da haka ake gane dan wuta. Idan aka tare mutane, wujuhun yawma idhin musfira dhahikatun mustabshira, wujuhun yawma idhin alaiha, wata fuskan kura baki irin ya rufe, tarhaquha qatara, kaga duka mana kawai sai idon tsanwa shar, in ka buɗe haka idon baki irin, babu kyan gani. Ko kai Allah kiyaye, ka kwatanta ka sabula ka gani ido can yana bubuduwa, za ka zama abin tsoro. Allah ya ce yawma taswadu wujuh wa tabyaddu wujuh, yawma tabyaddu wujuh wa taswadu wujuh. Ranan da wasu fuskake za su yi baka irin, wasu fuskake kuma za su yi haske. Ya ce wujuh yawma idin nadira ila rabbiha nadira, wa wujuh yawma idin basira tadhunnu an yuf'ala biha faqira. Haka zai kasance. Allah ya ce wa yawmal qiyamati, ran qiyama, tara alladhina kadhabu ala Allahi wujuhuhum muswadda, za ka ga wanda suka wa Allah ƙarya fuskokinsu baƙaƙen ƙirin. ‘Yan uwa, me ma Allah ƙarya? Ba kazzabu aka ce ba, kazzabu ala Allah, suka wa Allah ƙarya. Yana da cikin Allah yi wa Allah ƙarya, Abinda Allah bai ce baka ce ya ce, ko abin da annabi bai ce baka ce ya ce, yi wa Allah ƙarya ne. Malamai suka ce wannan sabon ya fi shirka. Ka ce Allah ya ce alhali Allah bai ce ba, ko ka ce annabi ya ce annabi halali bai ce ba, tunda annabi ya ce Allah ne ke cewa, shi annabi la yantiqu anil hawa ai sai in Allah ya ce yake cewa. Dan haka manzo Allah ce man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Duk wanda ya mani ƙarya da gangan, ya san ƙarya yake, ban ce bai ce na ce, to tuni shi ya samu masaukinsa ya kama karinsa a wuta. Haka manzon Allah ya ce. Kenan duk wanda yake wa annabi ƙarya, annabi bai ce bace ya ce, to kamar yana gina gidansa ne a wuta. Mu yi bayani ana gina gida. To kuma wanda zai ce Allah ya ce, Allah bai ce ba, shi ma kuma haka. Allah subhanahu wataala ya ce za ka ga wa yawmal qiyamati tara alladhina kadhabu ala allahi muswada. Ranar tashi, ranar kiyama za ka ga wanda suka wa Allah ƙarya, fuskokin su baki kirin. Alaysa fi jahannama maswal lil mutakabbirin. Allah ya ce to ba jahannama ne masauki ko makoman masu girman kai. Ina ya fi dace mai girman kai ya sauka? Jahannama ne. Idan gwamna ya zo garin nan, ina ya dace ya sauka? Gida mai alhurma. Haka ne? In gwamna ya zo guduma ne ba gidan alhurma ne, ka gwamna ce ya zo kuma yana ɗakin gaba. Eh? Haka ya dace ko? Gwamna a gan shi a gida mai alhurma ko? To mai ƙaryata Allah shi kuma an ya je can jahannam ba da masauki sai jahannam ta Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce wa yunajjillahu alladhina taqaw min faskarta.
وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم السوء ولا هم يحزنون.
Allah ya ce wa yunajjil ladina taqaw, wa yunajjillahu alladhina taqaw. Allah subhanahu wataala kuma sai ya tsiratar da wanda suka ji tsoron sa. Ma'ana su Allah subhanahu wataala zai tsiratar da su ne bi mafazatihim, da aikin da suka yi na kirki, ma'ana zai tsiratar da su da rabauta da suka yi, da sa'ada, ma'ana da babbar rabo da gare su, sai Allah ya tsiratar da su dalilin wannan kenan aikin da suka yi. La yamassuhum su, to su wani abun mummuna abu zai same su. Su ɗan aljanna wanda suka ji tsoron Allah, to abin mana abin cuta ba abin da zai same su na mai bakantawa, wala hum yahzanun, kuma ba sa bakin ciki. Ka gani Allah subhanahu wataala duk da tausayin sa ne ya ba mu labarin wanda suka kare ta za su je wuta, amma ce wanda suka ji tsoron Allah babu wani mummunan abu zai same su. Dan haka aljanna daidai da abin da zai sa ka yi tsoki ba za ka samu ba. Ka ai an samu matsala ko? To daidai da abin da zai saka yi ɗin nan babu shi aljanna, babu shi. Dan saboda babu wani abin da zai bata ma rai, komin ka gani farin ciki ne, kuma abin da kake so za a baka. Fiha ma tashahil anfusu wa taladdu al-a'yun, haka Allah ya ce a cikin aljanna duk abin da rai yake so yana samu. A cikin aljanna duk abin da kake so ka gani kana samu. Kenan duk abin da baka so ba za ka ga shi, duk abin da baka so ka ji ba za ka ji shi. Kenan free ne. Nan ne aka ce ka kiyaye dokokin Allah, ka yi sallah, ka yi azumi. Kana son ka je ka yi alfasha, aka ce ka bari, ka bari. To a nan ne ke da doka, aljanna ba doka. Abin da ka so za ka yi komin. Yanzu ka taɓa ganin an kamo wata dabba an ce na saboda ta yi kaza za a hukunta ta? Da za a hukunta da ita, dan saboda ita ba ta da doka. Haka ne ko? Ba ga taure ba, shi ba ma wannan ba, shi iyayen nasu ba shi ba ne matan shi. Ka taɓa jin an yi masa hukunci? Saboda shi ba baligi ba ne. To kai ma in ka shiga aljanna, to duk abin da yake cikin aljanna kawai babu wani wanda tsokaci sai ka yi. Shi ne ai alarawi shi ce abin da zai wai in yaji mota zai samu. Akwai mota aljanna? Wasanni ba aya ta faɗi ba. In kana so za ka samu. Babu aljanna mota ba wahala bace. Yanzu ko ana da ana kana da za ka mota? Kana da za ka mota ne? Kana da za ka mota? Yanzu da a kaddara cewa in ka buƙaci zuwa tasha, kawai sai wani abu kamar iska zo hau mai ɗauke kai kai.
Sai ka hau na fi mota. In ka nemi abu, ba abin da ya mishi ne. Yace shi mota zai samu, sai ya kunce shi kuma. Shi kuma lebur. Kusan an kunce shi kuma ƙara zai yi. Sai ya rinka shiga titin aljanna. Wai tun da shi an ce komin abin da kake so za ka yi, wani shi ne kawai ke buge shi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gashi ya ce ai kala rawu haka kada mutane da ce annabi ba ku kuma labar ba cewa an kuka duk abin da za ku zama. Wannan yana raha ne, yana raha ne, amma duk abin da kake so zaka samu. Yanzu aljanna ce ma ba zazzahi ma ba shi kenan ba zazzahi ko zazzahi yau daɗi ne, riƙe wani zazzahin ba shi buge shi yake. To don haka Allah subhanahu wataala ke cewa Allah zai tsiratar da wanda suka ji tsoronsa da tsiratarwarsa, ma'ana da rabota da suka yi, shine mufazatun nan. Kuma duk wani abu mai ɓata rai ba zai same su aljanna ba, ko babu baƙin ciki, aljanna ba baƙin ciki. Sai Allah ya ce
الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل. له مقاليد السماوات والأرض والذين كفروا بآيات الله أولئك هم الخاسرون.
Allah subhanahu wataala ce Allahu khaliqu kulli shay. Allah shine mahaliccin komai. Ana Allah subhanahu wataala shi ke halittar komai. Kenan wannan aya ta nuna mu cewa babu wani abin da wanda ba Allah ba ke halitta. Allah subhanahu wataala shi ke halittar komai. Karka ce kuma bature yana kera mota, yana kera salula. A kar ka ce haka. Ka san dai baturen Allah ya halicce shi ko? Ka san karahuna da yake hadawa da fasaha duka Allah ne ya bashi ko? Kenan ka shiga shubha. Duka Allah ne subhanahu wataala yake. Inda Allah bai ga dama ba, ba zai ga fahimci komai ba. Wannan shine Allah shi ke halittar komai. Wa huwa ala kulli shay'in wakil. Kuma Allah subhanahu wataala wakili ne akan komai. Ma'ana shine wakilin komai. Allah subhanahu wataala babu wani wanda zai tsema wane ko wance dan saboda ya tsira sai Allah subhanahu wataala. Kenan Allah subhanahu wataala shine yake halittar komai kuma shi ke kiyaye komai. Shine wakili akan komai mai kiyaye shi. Allah ya ce lahu maqalidus samawati wal ard. Allah subhanahu wataala shi ke da mafatih, ma'ana makublai. Makublai za mu ce ko? Yawa, mabudan sama. Ba wata wanda suka ce lahu khaza'inu samawati wal ard, shi ke da taskoki na sama da ƙasa. Sama akwai taskoki na arziki, haka ƙasa akwai taskoki na arziki. To wannan na Allah ne subhanahu wataala. In kaga wani an bashi, to an bashi ajiya ne, na Allah ne. In kaga wani yana da kuɗi yana wannan, to Allah ne ya bashi ajiya. Ya ce masa ka aje wannan, a kiyaye, a yi kaza, a ci, a sha, a yi buƙata. In ya so a kyautata, kada a yi kaza, kada a yi kaza. Lokacin da ya tambaya kuma dole a bashi. In ka mutu dole ka bari. Inda za ka gane duk tsiyar ka, komai ka tara, in ka mutu shi kenan Allah ya amshi, ya ba wani. Da ka mutu shi kenan dukiyar nan ta zama ta wani. Da kuma kalin samawati wallazina kafaru, Allah ce wanda suka kafirce bi ayati Allah, suka kafirce wa ayoyin Allah, ulaika humul khasirun, wannan su ne asararru. Allah suka kafirce Allah, wannan su ne asararru. Su suka yi asara a duniya, su suka yi asara a lahira. Sai Allah ya ce
قل أفغير الله تأمروني أعبد أيها الجاهلون. ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. بل الله فاعبد وكن من الشاكرين.
Allah ya ce kul, ya annabi ka ce, afa ghayra Allah ta'muruni, shin wani ba Allah ba kuke umurta ta a abud in bauta? Ayyuhal jahilun, ku wa'annan jahilan. Malamai suka ce ‘yan Makka suka zo wajen manzon Allah suka ce mato yanzu abin da kake yi mun cin ka bari ka ki bari. To yanzu abin da muke mai nama da kai, ka zo mu yarjejeniya.
Mu yi haɗin gwiwa irin na addini da ake cewa irin haɗin gwiwa na addinai. Mu bauta ma Allah ka wata, sai kuma kai ka je mu ma mu bauta ma nan wata. Duk da daga cikin sulhun da aka nemi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan kafin a zo haka, da farko cewa suka ya bar abin da yake ni gaba ɗaya. Ya bar abin da yake gaba ɗaya. Suka komo, wannan din ya ci tura ya ce ba zai bari ba. Suka zo suka ce to za mu baka, za mu sa ka zama sarkin mu. Ka zaɓi yarinyar da kake so mu aura ma. Duk abin da kake so za mu baka, amma ka bar wannan abu. Sai ya ki bari. Sai aka zo kuma yanzu to ka zo yanzu mu yarjejeniya. Mun yarda cewa abin da kake faɗi din yanzu mun yarda. Duk ma yarjejeniyar duniya ba haka ba ne. Da farko sai a yi ƙoƙarin hana ku abu. In ya ci tira sai a zo a zauna a yarjejeniya. A cikin kompromi ko? A ba ku mu ma ba mu. Ce to mu bauta ma Allah mu wata, sai mu je mu bauta ma Allah ka wata. To shine sai Allah ya saukar aya. Qul a ghayra Allahi ta'muruni an a'budu ayyuhal jahilun. Ce musu ya annabi, wai wani ba Allah ba kuke umurta ta in je in bautawa ku jahilai? Sai Allah ya kira su jahilai. Kuma wannan ɗaya ce da wancan da Allah ya ce lakum dinukum waliya qul ya ayyuhal kafirun ko ce ya ku kafirai, la a'budu ma ta'budun, ba na bauta abin da kuke bautawa, wala antum abiduna ma a'budu, kuma ba ku bauta abin da kuke bautawa, kun iya, wala ana abidun ma abattum, ni ba zan bauta abin da kuke bautawa ba, wala antum abiduna ma a'budu, kuma za ku bauta ma Allah na ba, to lakum dinukum, ku je ku yi addinin ku, waliya dini, ni ma in addini na. To wannan shine dama in ya tara haka za a kai. Kar ka yarda dan saboda wani abin duniya, dan saboda wani mana ka shiga bakin duniya ko kai kaza, ka bar dokokin Allah. Wannan da yawa za ka gani wani sai ya zo ya ce a dan gudun duniya, dan bakin duniya mu bari. To ana bari a harkar duniya, amma a harkar lahira ba ka bari abu dan bakin duniya. In ka bar addinin Allah dan bakin duniya, to lokacin bakin duniya ya bika. Da lokacin da bakin duniya baka wani abun duniya ne cewa kar a yi ta faɗe-faɗe tunda akwai bakin duniya ne ko, to sai ka bari. Amma harkar addini haka Sa'ad ibn Abi Waqqas yayi. Sa'ad ibn Abi Waqqas sahabi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Rafanin manzon Allah ne. Shi lokacin da ya musulunta, mammarsa ta zo ta ce masa wannan musulunci sai ka bari. Muhammadin nan fa sai ka bar mishi ba. Tai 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 har ya kai ta zo rana. Daman ta ce masa to tunda dai ka ce ba ka bari addinin nan, to ni zan je ko rana ba na ci ba na sha har in mutu. Bakin duniya ya faɗa mata. Sai ta je ta shiga cikin rana, ta ƙici ta ƙisha. Ɗanta mutumin gari, ɗa na gari, ya zo yana ba ta shawara. Ya mamma, ki shiga inuwa, ki ci abinci. Ce to in dai har na sai ka bar bin Muhammad, sai ka bar wani addini. Yayye ta kure masa, ba abin da zai iya, sai ya kai mataki na ƙarshe. Sai ya zo da bace mata, kina ji mama, ɗan rai 100 gare ki, ɗaya ya fita bayan 100 ɗaya, dan in bar wani addini ba zan bari ba. Saboda ki fahimta kar ki je. To kaga wanda bakin duniya yana tsoron bakin duniya, wannan bakin duniya me zai masa? To shine yanzu matsalar da yake faruwa, mutum ya fahimci sunna sai iyaye su tsaya su ce zan daga ma nono. Wai nono zan daga ma nono, zan tsine ma kenan. To dan ka bi Allah ka bi manzansa, waye ne yake amsa tsinuwa? In ta ce Allah ya tsine ma, Allah ne ke amsa ba. To shi ne ka bi. Sai ya amsa kuma? Na haka kuskure ne. A harkar addini ba a shurara wa kowa. Kuma wannan shi ne ce ai suna ma iya rashin miya ba. Amma shi ai Sa'ad ya lallashin ta yi. Kuma ma yabo ya samu daga Allah subhanahu wataala. Cewa wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. In iyayenka biyu suka yaƙe ka suka ce sai ka yi shirka, sai ka yi laifi, ce a kada ka musu biyayya. Amma wa sahibuhuma fi dunya, ko da wannan abin ya faru al'amarin duniya dole ka tsaka musu. Yau kuka yi abin suka ce sai ka bar musulunci, ka ce ba ka bari, kuma an gari yawa sai ka je ka gaida su. In ba su da abinci sai ka kai, in akwai wani tsaraba da kake kai musu kuma sai ka kai. Kada ka ce shi kenan kun jayayya, shi kenan kuma ka kama su gaba. A wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa. Matukan kana da rai iyayenka, to kai fata a gama lafiya. Amma in suka ce sai kai abin da ya samu Allah, ba za ka yi ba. Allah ce kula ta ghayra Allah ta'buduni an a'budu ayyuhal jahilun.
Shin kuna umarta da ne in bauta ma wani, kuna umarta ta ne in bauta ma wani ba Allah ku jahilai? Wal qad uhiya ilayka, Allah ce hakika mu ma wahayi, mun aiko ma sako. Wa ila alladhina min qablika, kuma an ma waɗanda suka gabace ka wahayi. Yana Allah ya ce kamar yadda aka ma wahayi ya Muhammad, amma waɗanda suka gabace ka annabawa, kamar annabi Nuhu, Annabi Ibrahim, annabi Hud, annabawan nan duka an musu wahayi. Me aka ce musu? La in ashrakta, in kuka yarda kuka shirka, la yahbatanna amaluka, aikinka ya rushe, wala takunanna min al-khasirin, zaka zamanto asararre. Ɗan uwa, malamai suka ce wannan ayan ba ta annabi bace, ta mu ce. Dan ayan tana nuna cewa inda annabi zai yi shirka, duk da matsayinsa, da Allah ya rusa aikinsa, da ya zama dan wuta. Annabi ba ya shirka, annabi ba shirka ba, ko ɓangaren sako bai yayi. Suka ce to wannan ka'idar ne a tauna tsakuwa dan aya ta ji tsoro. Kada ka ce kai kana da alaka da wani, ko kai jikan annabi ne sallallahu alaihi wasallam, ko kai dan annabi ne, ko kai matar annabi ce, ko babanka mana ɗanka annabi ne, ka sakankance ka ce zai cece ka. To annabin aka ja kunnensa, aka ce ka shede ka kai shirka. Inda ko kai zaka yi, Allah ce la yahbatanna amaluka, shirkan nan da ya rusa ma aiki, ka tashi a tutar babu, wal takunanna min al-khasirin, kuma da ka kasance cikin asarar. Allah ce balillaha fa'bud, bal shurara, Allah a'bud, ka bauta wa Allah, wa kun min ash-shakirin, kuma ka kasance a cikin masu godewa Allah subhanahu wataala kan ni'imominsa da yama. Kuma wace babban ni'ima ita ce ni'ima ta addini. Ka waye kanka, ka zamanto musulmi, gaskiya ba karamar ni'ima ba ce. Don haka ‘yan uwa, nan za mu fahimci cewa shirka bala'i ce. Shirka, annabawa Allah subhanahu wataala ya kira ɗaya bayan ɗaya, ya ce wallahi inda za ku yi shirka da kuma kun zamanto mana ba kowa ba. Don haka sai mu kiyaye abinda muke faɗa. Mutane sun jahilci miye shirka, tunda shi shirka kamata ya lokacin da zaka ce la ilaha illallah, a lokacin zaka san menene shirka. Dan saboda la ilaha illallah yana kore shirka ne. Kamata yayi da kace la ilaha illallah ka san meye shirka. Amma yawanci la ilaha illallah suke faɗi, ba san ba meye shirka. Sai ka gani wani abu ana yi shirka ne, amma ba a ɗauki shi komai ba. Kamar yadda na yi bayani, za ka gani mutum shirka ba su ɗauki shi laifin da ba har za a ƙyamaci mutum ba. Ana ba mu labari wani dan yana shan taba aka ci abinci da shi. Yana shan taba, an zo sai a yi kwano shi da ma a bashi. Dan me? Dan yana shan taba. Amma kuma gashi wani shirka yana bugan ƙasa, yana leko abin da za a yi gobe, kuma ana cin abinci da shi, ana zuwa ana cewa ana ramma ne ma ana duka ana kai shi. Shi kuma kafiri ne. Da nasin hadisi, manzo Allah ya ce duk wanda yake bugun ƙasa kafiri ne. Ba shi ba, wanda ya je aka buga masa ma ya kafirta, ji manzo Allah. Ya ce duk wanda ya je wajen boka mai buga ƙasa, kuma ba sai ya ce shi boka ba ne, duk mai buga ƙasa boka ne. Da ana yawa a ce malami ko in dai har yana buga ƙasa, ya zama kafiri, ya zama arne. Manzo Allah ce duk wanda ya zo wajen mai buga ƙasa, ya buga ƙasa, ya ga mishi, ya ce ya kafirce Qur'ani. Wanda abin da muke karanta ne ya kafirce masa. In kafirce Qur'ani kuma ka kafirce musulunci mana. Da haka yan uwa, shirka bala'i ne. Mu yi ƙoƙari mu karanci shirka da saboda mu kiyaye. Ba yadda za a yi ka guje ma shirka sai ka karanta. Manzo Allah ya ce kaga shirkan nan yadda take koyo a cikin al'umma, ya ce kaman ka samu bakin tururuwa ne a cikin bakin dare akan bakin dutse, ya zaka ga kawanta ta taka? Yace shirka haka take yawo a cikin mutane. Tururuwan baki ne, kuma yayi tafiya a bakin dare kuma akan bakin dutse, ina za ka ga ko aljani ba zai kawanta. Allah ya sa mu dace kuwa. Allah ya nuna mana gaskiya ba mu kumbi, ya nuna mana kurakuran mu, ya ba mu kun gyara. Allah subhanahu wataala ya tabbatar da gadadiyar mu akan musulunci. Allah subhanahu wataala ya ɗauka musulunci da musulmai, kuma ya kaskantar da makiya musulunci ko da suke. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta,